Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne da SDB Hausa TV Najeriya ke gabatar muku da shi. Ban ɗauko ayyuka manya-manya daga wurin shugabanninmu wanda suka gudanar da kuma wanda za su gudanar mana nan gaba.
Honorable, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Da farko sunana Honorable Muttaka Sani Gaya, babban mataimaki na musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, akan harkokin tallafa ƙungiyoyi, wato SSA Support Group.
Na'am. To Honorable, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji menene ɗan takaitaccen tarihinka.
To, takaitaccen tarihi na shine ni Honorable Muttaka Sani Gaya, an haife ni a ƙaramar hukumar Gaya wadda take cikin jihar Kano, kuma a nan unguwar Bagoge cikin garin Gaya. Na fara makarantar primary school a Gaya Central Primary School wadda take ƙofar gidan sarkin Gaya yanzu. Wadda daga nan kuma na tafi Gama Secondary School Commercial Wudil na gama. Daga nan kuma na sake samun ci gaba da karatuna wanda na je Kano State Polytechnic na gama. Sannan kuma na dawo na ci gaba da gwagwarmaya, na fara aikin gwamnati. Bayan na kammala na tafi na je banki na ɗan yi aiki, sannan na koma federal government. Daga federal government Allah Ubangiji ya sa wanda nake Ministry of Labor and Productivity wadda take cikin National Director of Employment. So daga nan kuma na samu ci gaba na fada harkokin siyasa, wanda Allah Ubangiji ya sa muna tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf. Ganin irin gudunmawar da muka bashi da kuma irin gudunmawar da yake yi wa jihar Kano, ya zaɓo mu ya bamu wannan ofis domin mu ci gaba da taimaka al'umma da hidimta musu kamar yadda yake hidimta musu da yadda yake tausaya musu da jin kai da tallafa musu.
Na'am. To duba da wa'annan tarihin naka da ka bayar, gashi yau kai ne mataimaki na musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Wane irin abubuwa za ka iya bayyana wa masu kallon mu da sauraro wanda kuka gudanar a wannan ma'aikata taku?
Zuwa na wannan ma'aikata ta Ministry of Humanitarian and Poverty Alleviation, wannan na samu ci gaba. Sannan kuma daga inda nake, wanda da a inda nake aiki ya zama na cewar muna tallafa mutane, muna tallafa musu wajen samar musu da sana'o'i da kuma dogaro da kai. Kuma na zo wannan ministry, na zo na tara ita ma, tunda an ce tallafawa da jin kai da kuma rage raɗaɗin talauci, ya sa na ci gaba da aiki na kamar transfer ne, wanda muna taimaka al'umma. Kuma duba da irin yadda mai girma gwamna ya ba wannan ma'aikata priority, ya ba ta muhimmanci akan yadda ake jin kai da tallafa al'umma, gaskiya babu abin da zan ce sai dai yi wa Allah godiya. Irin tiritiri da ake yi da mutane a wannan ma'aikata da wajen tallafa musu da ci gaban al'umma a wannan ma'aikata da kuma jin kansu, wannan abu yana ƙara faranta mun, domin mai girma gwamna mutum ne mai tausayi. Fatan da nake yi a nan shine Ubangiji Allah ya sa wannan ma'aikata mai girma gwamna ya ci gaba da tallafa mata wajen ci gaba da taimaka al'umma da hidimta musu.
Na'am. A baya da kafin Allah ya sa ka zo wannan ma'aikata, lokacin da ka shigo za mu so mu ji wani irin ƙalubale ka fuskanta a cikin ita wannan ma'aikata.
To wannan ma'aikata, sanda na zo na yi reporting a wannan ma'aikata, na tarar da ita is kamar dead ground, babu wani abu da yake tafiya a cikinta, wanda a baya na san dai babu wani motsi wanda ya kamata a ce an yi shi. Mu zuwan mu mun zaburar da gwamnati da irin abubuwan da za a yi na ci gaba, wanda a nan take mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ba mu umarni cewar mu je ta ƙarƙashin wannan ofis da ya mun, ya ce mu je mu duba grassroots, wato sensitization program under wannan ofis namu, mu je mu samu grassroots ƙungiyoyi domin mu ga cewar mun tallafa musu kuma an motsa su, wanda ba a taɓa yin sa ba. Sai da muka zo wannan ofis muka je muke motsa ƙananan hukumomi da kuma ƙungiyoyin da suka ba mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, gudunmuwa a lokacin zaɓe da kuma wannan lokacin da za mu sake shiga kakar zaɓe. Mun je mun gana da su kuma muna kan ganawa da su. Mun je local government takwas a yanzu, kuma suna jin daɗi da aiken da mai girma gwamna ya tura mu domin mu tallafa musu, mu kuma sanar da su cewa mai girma gwamna yana sanar da su, kuma in Allah ya so ya yarda zai ba su babban gudunmuwa a cikin tafiyar nan.
To zuwa yanzu wani irin nasarori kuka samu na kawo ci gaba a cikin ita wannan ma'aikata taku wajen tallafawa marasa ƙarfi da kuma koke da ake kawo muku na rage raɗaɗi da kuke yi na talauci da yake addaban mutane a faɗin jihar?
To Alhamdulillahi, A kan wayannan abubuwa da kai magana yanzu haka, a lokacin azumi mun yi ƙoƙarin yadda za mu a tallafa wa al'umma wanda an babba su shinkafa, kuma mutane sun shaida cewar akwai tallafi da aka yi, kuma alhamdulillah an ba da wannan abu gaba buƙata wanda suke buƙata an ba su. Kuma mai girma Aliko Dangote a lokacin azumi shi ma ya zo ya kawo wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, gudunmawa wadda ya ɗauka a halin yanzu. A lokacin da aka yi azumi muka je muka rarraba wa al'umma a through wannan ma'aikata. So wannan abin farin ciki ne. Kuma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano again ya ba da shinkafa an raba a cikin wannan ministry, an raba mutane vulnerables da guragu da waɗanda suke da buƙata ta musamman da kuma al'ummar gari, wanda kowa ya yi azumi a cikin farin ciki through wannan ma'aikata. Babu abin da za mu ce da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano sai dai mu ƙara gode masa akan irin jin kai da tallafawa mutane da yake yi.
To ko akwai wani kira da za ka ƙara yi a gare shi, shi mai girma gwamna, duba da yadda al'umma suke cunkoso a wannan ma'aikata ta na kawo koke da a taimake su? Da abubuwan da za ka duba, in ka duba ka gani al'umma suna da yawa a garin nan, wanda za ka ga wani za ka ga ma a titi yake kwana, wani kuma za ka ga ma bai ma da inda zai kwana, wani za ka ga a tafe yake, wani bai da ma abin da zai ci. Amma duba da wannan ma'aikatar an san ita ce take rage irin wannan raɗaɗin mutane, kowa in ya taso nan yake wa. Wani kira za ka gare shi domin a ƙara duba irin yadda al'umma suke shigowa ita wannan ma'aikatar suke neman taimako?
To a hakikanin gaskiya akwai wani program, duba da irin yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake jin tausayin al'umma kuma yake hidimta musu a koda wani lokaci, ba bacci yake yi ba, yake fita da daddare ya je ya ga mutane a ƙarƙashin gada ko a ƙarƙashin wayansu gurare dai haka, yana bi yana ganin mutane, ya ce a ɗebo su a kai su gidan marayu, a kai su gidan gajiyayyu da sauransu. To gaskiya babu wanda za mu ce da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano sai dai mu ƙara gode masa. Kuma wannan aiki ya yi shi through ministry, a through wannan ministry, sannan kuma an da SEMA, akwai haɗin gwiwa da aka yi da SEMA da NEMA da ya aka zo aka yi joint task, aka je aka nemo wa'annan mutanen kuma aka tallafa musu. Kuma abin da zai baka sha'awa shine mai girma gwamna a kwanan nan ya saka aka siyo shanu, aka siyo kayan abinci, aka je aka kai wa dukkanin rehabilitation center da suke ƙarƙashin wannan ministry, wanda muna ƙara gode wa mai girma gwamna da irin yadda muka je muka ga wayannan marasa lafiya da suke wannan centers. Ni dai abin gaskiya babu abin da zan ƙara cewa da mai girma gwamna sai dai mu ƙara gode masa.
To wato kana ganin irin abubuwan da yake ya wadatu ita wannan ma'aikata.
Ya wadatu, Ya wadatu.
Ba wani kira da za a yi gare shi na yanda za a To wani kira za a
A'a, akwai kira. Akwai kira da za mu yi domin mai girma gwamna ya ƙara kula da wannan ministry domin tallafa al'umma, saboda mu aikin da muke yi kenan, kuma muna jin tausayin mutane, muna jin kamar yadda yake jin tausayin mutane. A san mai girma gwamna yana jin tausayin mutane, yana jin kai. Saboda haka mu ma muka ga ya kamata mu koyi da shi, ba ma zama ba ma hutawa kuma. Duk inda aka ce za mu yi aiki, kamar yanzu akwai technical advisor na wannan ministry, Dr. Kabiru Magashi, Magashi Foundation kenan. Sun zo sun je, mun je da su, mun zaga centers ɗin nan da irin donation ɗin da yake bayarwa shi ma through wannan foundation nasa. Babu abin da za a ce da shi wannan bawan Allah sai dai a ƙara gode masa. Kuma ina kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya kirawo wannan bawan Allah a ƙara masa ƙaimi domin taimakawa al'umma da yake yi da hidimtawa wannan ministry da yake yi, domin abubuwan da yake yi gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu yi masa godiya shi ma. Kuma ina kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano akan wannan ministry tamu, duba da irin yadda muka yi ayyuka na tantance ƙungiyoyin jihar Kano domin a tallafa musu. Ya kamata mai girma gwamna, wayannan ƙungiyoyi da muka tantance su, kai ka saka muka tantance su, ya kamata a duba su domin a tallafa musu, domin su ma su walwala kuma su shakata, su ma su tanɗa noman demokradiyya a wannan lokaci da muke ciki.
Na'am. To a baya har mun ji ka yabi wani bawan Allah a cikin wannan al'amari. Wato kai a matsayinka na mataimaki na musamman ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, har ka iya duban wani ka ga irin hidimar da yake wajen taimakawa al'umma, har kana buƙatar da gwamna da ya duba shi ya taimake shi. Me za ka iya gaya mana wanda ya iya gudanarwa na wajen taimakawa mutanen a wannan hukuma?
To ai ba wai a taimake shi ba. Shi mutum ne wanda yake daman taimakawa, kuma mai girma gwamna ne ya naɗa shi ma kamar yadda ya naɗa ni. To aiki ne yake masa. Kuma aikin da yake masa abin shi ma a bashi credit ne a gurin, saboda a ƙara masa double effort akan abin da yake yi. Duba da yadda yake kuma yake tattara mu muke zuwa muke yin ayyuka na alkhairi. Wannan abun mai girma gwamna Babu abin da za mu ce kamar yadda muka faɗa, shi ma muna buƙatar a taimake shi kuma a tallafa masa domin ya ci gaba. Ina nufin tallafawa, a bashi support a ɓangaren aikinsa domin ya ci gaba da tallafa wannan ministry.
Na'am. To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
To, saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu ci gaba da bawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano haɗin kai domin a samu a ci gaba da tallafawa al'amuran wannan ma'aikata na jin kai da tallafi ga al'umma, domin su ma su samu jin kai, su samu jin daɗi, walwalar rayuwa a cikin wannan yanayi. Duba da irin yadda za ka samu mutum 30, 50, 100 a rana ɗaya suna zuwa wannan ministry domin neman taimako. Wani in ka gan shi ma sai ka kuka. To amma duba da yanayin da muke ciki da na kyautatawa mai girma gwamna a samar da kayan ayyuka a cikin wannan ministry.
Masha Allah.